Birnin Gayu, littafi na 20. Tabbas labari ya tafi, yanzu kan mun ɗauko gangara. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama. Na kammala littafi na 19, gani cikin littafi na 20. Lallai kam Dida kin yi ƙoƙari, Sabir ma kuma ya yi. To waye ma bai ƙoƙari ba? Kowa ya yi ƙoƙarin shi, amma dai Sabir ya wahala. Hakan kuma ya yi. Ba ni ne mai zuwa ba. To godiya da yabo ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, yanzu kam babu wani abin da dai zan iya cewa, sai dai in ce kawai mu waiwaya ko kuma mu garzaya bayan mu ɗan yi tuni inda muka kwana cikin littafi na 19, sai mu ci gaba da labari daga inda muka tsaya. Ta haka nake cewa ai sauraro lafiya cikin littafi na 20 ɗin, wadda ya samu rubutowa daga Sa'adatu Waziri Gombe. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To mu kasance a cikin littafin 'Yar Mutan Gombawa. Wannan tsoro da fargaba da shi nake kwana, da shi nake tashi. A littafi da ya gabata, wato littafi na 19, inda muka kwana kenan. Ibrahim ne ya kalle ta ce, ki haƙuri, komai yayi tsanani maganinsa Allah. Ban san haka abin da yake ba, kuma Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Dida Sabir ya kira kansa da suna mai son ki. Lokaci yayi da zai tabbatar da haka, lokaci ne na gwajin soyayyarsa a gare ki. Ta girgiza kai tare da cewar, Ibrahim, zuwan Sabir garin nan kaɗai, ko da bai kwana ba ya shaida min sanda yake min, balle ya dawo ƙauyenmu da zama gaba ɗaya, cinsa da shansa ya ce cin ƴan ƙauye, shan ƴan ƙauye, wahalar ƙauye, taimakon mutanen ƙauye. Ibrahim, Sabir ya yi fiye da abin da ya kamata. Ka manta Sabir da yadda yake rayuwarsa? Mutum ne da baya jure wahala duk ƙanƙantar ta, ko talauci ko kunci. Mutum ne da bai damu da damuwar kowa ba sai nashi. Mutum ne da bai damu da kowa ba, ya mutu ko ya rayu ko ciwo, wannan bai damu da shi ba. Haka zalika bai san kima da darajar su ba. Sabir mutum ne da ko ofis mai AC, duk kayan alatu, amma ya ƙi zaman su. Sabir mutum ne da bai san me yake so ba, bai san me zai yi a rayuwa ba. Akan Dide da ƙauyen mu ya so sanin me yake so, me yake so yayi. Ya san ciwon wasu, ya damu da damuwar wasu, ya gane gata da ni'ima da baiwar da Allah ya yi masa, ya gane daraja da ɗaukaka da Allah ya yi wa ɗan adam. Ibrahim, Sabir baya buƙatar sake tabbatar min da sansa. Ko a yanzu Sabir ya guje ni, ba zan taɓa ganin laifinsa ba, ba zan daina gode masa ba, ba zan daina masa addu'a da fatan alkhairi ba. Ta fashe da kuka. Ina son Sabir, ina son rayuwa da shi, ina son kyautata masa, ina son nuna masa soyayyar da wata ƴa mace bata taɓa nuna wa mijinta ba. Ina son zama da Sabir ɗina, ina shagwaɓa shi, na yi wasa da shi, na yi dariya da shi, in faɗa masa damuwa ta, ya faɗa min nasa, mu san sirrin juna, na kwanta jikinsa in faɗa masa tsananin son da nake masa. Ta fashe da kuka. Ibrahim, ka taimaka min na warke. Ina so na warke, ina so na rayu, ban san yadda zan yi ba. Na kasa faɗa wa inna wannan matsalar saboda kar hankalinta ya tashi. Yau kai kaɗai na iya faɗa maka wannan matsalar tawa, ka taimake ni. Zan taimake ki Dida, zan taimake ki. Jikinki ne baya buƙatar wannan ƙauyen. Kin tuna na taɓa faɗa miki kina tare da wannan cuta na cikin jini? Kina tare da abin ƙi da wasu abubuwa kamar iskar da kike shaƙa na yankin nan, ruwan da kike sha, abincin da kike ci. To ya zama dole ki sallama da ƙauyen nan. Dama na faɗa miki, ko da kaya ne in kika sa kika ga canji a jikinki, to ki guji abincin, wai ki guji kayan, ko abinci ne kika gani to ki bar shi da gaggawa. Yana hakan ya aka yi baki lura ba Dida, kin yi sake, kin yi wasa har ya riga ya bi jikinki. Tana kuka ta ce, lokaci ɗaya, rana ɗaya suka feso. Ranar da Sabir ya soma ganin hannuna, tun daga nan abin ya ci gaba da ƙaruwa. Dole za mu bar ƙauyen nan. Kalle shi ta ce, Ibrahim, inna ta kuma ba za mu mata bayani, ita kam za mu tafi da ita. Ya zame miki dole idan kina son rabuwa da ciwon nan ke sallama da ƙauyen nan gaba ɗaya. Sannan mu je na yi magana da inna domin mu je mu soma neman magani, ba zai yiwu ba. Zan mata bayani yadda hankalinta ba zai tashi ba. Girgiza masa kai alamar to, ta juya. Ihu ta sa gabanta ne ya faɗi lokacin da ta tarar da inna a kwance a bakinta.
Bakinta a karkace tana ta sassan darewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda Ibrahim ke faɗa kenan yayin da Dida ta rasa addu'ar da za ta yi, hankalinta gaba ɗaya a tashe. Ta sake wannan ƙara tana kiran innanta, "Inna, me ya same ki?" Ibrahim ne ya ɗaga ta suka nufi asibiti da ita, asibitin da a washe gari zai fara aiki. A ranar ya soma aiki akan inna. Tare da sauran likitoci da Ibrahim suka haɗu suka duba ta. Hawan jini ne ya buge ta lokaci guda. Duk maganar da Dida suka yi da Ibrahim a kunnenta, ganin ciwon jikin Dida ne ya ɗaga mata hankali lokaci guda ta ya tayar mata da hawan jini ya kada ita. Dida tana tsaye ƙofar emergency tana ta zabga kuka, hankalinta a tashi, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Farida da Sabir suna mota suna ƙoƙarin wai Farida da Sabir tana mota tana ƙoƙarin kwantar mishi da hankali akan su bar ƙauyen nan su koma cikin can. Hankalinta ne ta ji ya tashi, ta soma tunanin me ya faru. Ta faɗa wa Sabir bari ta je ta tabbatar da me ke faruwa. Nan ta kalle shi, "Sabir, jira ni." "Ba zai yiwu ba sister, zan bi ki." Babu yadda za ta iya, haka ta ƙyale shi suka je. Yana son sake ganin Dida. Tare suka taho, suna shiga kunar da zai kai su ƙauyen suka hango taron jama'ar ƙauye. Nan fa aka ba su labarin abin da ya faru da inna. Da sauri suka ƙarisa asibitin suma. Inna tana tara tana ta ma kan jama'a. Nan kuma abinka da ƙauye, nan da nan asibiti suka da mutanen ƙauye, babba da yaro, suna mata fatan samun lafiya tare da addu'a. Ƙofar emergency Dida sai zabga kuka take, tana ganin su tana ta faɗawa jikin, tana ganin su ta faɗa jikin Farida tana kuka. Sabir hankalin shi yayi mummunan tashi, yake faɗin, "Me ya samu innan? Me ya faru?" Farida ta kalle ta tana lallashin ta, "Ki haƙuri, ki mata addu'a, za ta samu lafiya." Sabir ya kalle ta yana shafa kanta, "Kar ki kuka Dida, ba abin da zai samu innar mu, za ta samu sauƙi, mu dawo lafiya, mu yi wasan mu, mu yi dariya kamar da." Nan ta sake Farida ta koma ta rungume shi ta ce, "Sabir, inna za ta tashi ko?" "Insha Allahu za ta tashi Dida." Farida ta ce, "To bara na shiga na ga me ke faruwa." Sabir ya zauna da Dida inda ta samu an kai ta intensive care unit. Tana tare da Ibrahim yayin da take numfashi sama-sama, an sa mata oxygen. Dole ne ta sa Ibrahim ya cire domin alamu magana take son yi da shi. Farida ta tsaya tana kallon ikon Allah, domin kallo ɗaya da ta yi mata ta fahimci inna kam sai dai wani ikon Allah ta tashi. Dida shine abin da take faɗa, "Ibrahim, na baka amanar Dida, ba ta da kowa, ubanta bai damu da ita ba bare halin da take ciki. Wannan hali da Dida take ciki tana buƙatar taimakonka, tana buƙatar ka. Sai dai bani da ikon da zan yi komai kamar yadda take buƙata ta a yanzu. Ibrahim, na baka amanar Dida, ka taimaka min ta samu lafiya, ka taimaka mata ta rabu da wannan mummunar cutar. Ibrahim, ka zame mata ɗan uwa, ka zame mata dangi, ka zame mata uba, ka zame mata uwa, ka zamo mai share mata hawaye, ka zame mata inna, ka zame mata baba, ka zame mata gata. Ibrahim, ka taimaka, ka zame mata komai nata. Ka mini alƙawari za ka zame gatanta, ba ta da kowa a yanzu. Na baka amananta." "Na miki alƙawari inna, zan riƙe miki amanar Dida, kar ki damu, kina buƙatar hutu yanzu." Idan sa ya kaɗa ya yi ja cikin tashin hankali da yake ciki. Farida ce ta juya da sauri dan ba za ta iya ci gaba da sauraron su ba, ta je ta kira Dida da Sabir. Ya zama dole a musu a yi ma Dida adalci ta ga kakarta, kar ya zamana gani na ƙarshe ne. A ruɗe Dida ta shigo, inna ta kalle ta ta fashe da kuka. "Kar ki kuka inna," ta faɗi haka ita ma kukan take. "Kar ki damu, Allah na nan, komai zai daidaita." Sabir ya kalle ta ya langubar da kai tare da isowa yayin da idon shi shi ma sai hawa yake zubarwa yayi ja. "Inna, me ya same ki? Ki tashi mu tafi gida, nan ba wurin zama bane." Murmushin ƙarfin hali inna ta yi ta ce, "Inna ta riga ta tsufa, jikina ba yana buƙatar laushi. Katifar asibitin ne yana da laushi, ya fi na gida daɗi da laushi, don haka ka bar ni na more." Dariyan ƙarfin hali ya yi inda ya ƙara matsowa, "Inna kin fi kowa, har a wannan hali da kike ciki ma sai da kika yi wasa." Murmushin ƙarfin hali ta ƙara yi tare da cewa, "To shikenan Sabir, yanzu abin da zan faɗa maka ba na wasa ba ne, tunda yanzu na riga na tsufa ne. Ga matar Khadija, ita ce daidai da kai, sabuwar jini ce, ka riƙe mini ita amana, na baka amanarta, kar ka rabu da ita har abada sai mutuwa. Ka mini alƙawari za ka kula min da ita, ka mini alƙawari za ka zauna da Dida a kowane hali da take ciki, na daɗi ko na wuya, na ciwo ko na lafiya. Ba za ka taɓa rabuwa da ita ba, aurenku kuma har abada." Ta kalli Dida wadda take ta kuka, fuska a tsorace, cike da zulumi da fargaba, ta ce, "Ke ma Ki min alƙawarin zaki biyayya ga Sabir, ki zauna da shi matsayin matar shi har abada. Na miki alƙawari inna, na miki, na miki. Dan Allah kar ki ɗaga hankalinki, ki kwantar da hankalinki, ki samu lafiya, ba abin da zai faru da ni. Take Sabir ma ya ce, inna na miki alƙawari, kar ki damu, ina tare da Dida duk rintsi da wuya, insha Allahu ba zan rabu da ita ba sai mutuwa. Murmushi ta ce, alhamdulillah, Dida ki riƙe Ibrahim a matsayin ɗan uwanki, ki riƙe Ibrahim a matsayin danginki, ki riƙe Ibrahim a matsayin komai naki, duk abin da ya shige miki duhu ki faɗa masa, zai taimaka miki. Ta girgiza kai, inna na ji, me yasa wai kike min wannan magana masu kama da wasiya? Ba ki da lafiya inna, kina buƙatar ki huta ne. Inna ki yi shiru ki huta dan Allah, ki daina wannan magana. Murmushi ta yi ta ce, da ke mini addu'a, Allah ya sa baccin nan da zan yi ya zama na hutu a gare ni. Insha Allahu inna zan miki addu'a. Ta faɗi haka hawaye yana zubo mata, sai dai zuciyarta ya ɗan yi sanyi gani yadda inna numfashinta ya daidaita, alamar sanyi a ranta. Ta ce, Allah sarki inna ta, kwanciyar hankali na shine naki, kwanciyar hankalinta shine nawa, hankalinta a tashi shi ma nawa haka. In Allah ya yarda ba za ki sake ganin tashin hankali na ba, duk yadda zan yi da yardan Allah zan yi ƙoƙarin zama cikin kwanciyar hankali don naki hankalin ya kwanta kamar yadda kike manawa. Nan inna ta kwanta ta samu bacci, yayin da Dida take riƙe da hannunta tana mata addu'a, ita ma bacci ya ɗauke ta. Ibrahim da Farida kuwa ofis suka wuce, inda ya mata bayanin ciwon inna, BP ɗinta ne ya kada ita, za mu yi fatan samun lafiya. Bayan sun ɗan tattauna ne ya fara mata bayani akan ciwon Dida da abin da ke damunta. Shiru tai tana ƙoƙarin fahimtar sa, inda ta ja dogon numfashi ta ce, to yanzu me kake gani, me za a yi game da ciwon ta? Za ta iya warkewa kuwa? Za ta warke, sai dai akwai tsammanin zai dawo idan ta sake zuwa inda jikinta baya so. Fatar jikinta baya buƙatar hakan ɗin saboda jininta. Zai iya dawowa idan ta ci wani abun da jininta da jikinta ba su amince da shi ba, ko kuma ta taɓa wani abu. Na san dai birnin Gayu ya karɓi jikinta da kuma eriyan Kano inda take zaune. Matsalar shine ban san meye da meye jikinta baya so ba, sai dai idan muka koma za mu yi bincike sosai domin mu sama mata ƙwararan magunguna. Insha Allahu she will be fine. In ya so za ta yi rayuwarta cikin farin ciki da Sabir, tunda a birnin Gayu za su zauna. Farida ta ce, I hope so, zan fi kowa farin ciki idan hakan ya faru. A ɗaki can wurin inna, Sabir ya zuba wa Dida da inna ido, yana jin ƙaunar su a ransa, yana mamaki lokaci guda inda suka zama wasu abu masu muhimmanci a rayuwarsa. Sun zamo tamkar ‘yan uwansa na jini, sun zamo tamkar rayuwarsa. Ya tuno da wasu shekaru kaɗan da suka shuɗe babu su a rayuwarsa. Lokaci guda ya shigo suka shigo rayuwarsa har yake ji kamar ba zai iya rabuwa da su ba. Ya kasance a cikin wani irin yanayi. Da wannan tunani ya fice a ɗakin, ya nufi can wajen ƙauyensu inda ake samun network, ya yi wa Daɗi waya, ya sanar da shi halin da suke ciki, don ba za su samu damar dawowa yau ba sai zuwa gobe in nan ta samu sauƙi. Daɗi ya ce, ba damuwa, Allah ba ta lafiya. Ya girgiza kai ya ce, Sabir, dama na san ba za ka samu damar dawowa yau ba. Nan ya koma asibiti ya samu Dida da inna ya ba yadda ya bar su. Washe gari da asuba inna ta amsa kiran mahalicinta, Allah ya mata cikawa. Dida na idar da sallar asuba tana zaune kan sallaya tana tasbihi tare da addu'a, yayin da su Sabir sun je masallaci. Farida na ɗaya ɗakin na kusa da su inna tana sallah. Dukansu a asibiti suka kwana, hankalinsu ya kwanta saboda yadda inna ta ji sauƙi sosai, ashe sauƙin na tafiya ne ba su sani ba. Bayan idar da sallah ne Ibrahim da Sabir suka shigo, kai tsaye suka nufi gun inna suka wuce. A nan ne suka tarar da inna kam rai yayi halinta, ta amsa kiran mahalicci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da suke nanatawa kenan. Ibrahim ya rikice, balle kuma Sabir da hankalinsa ya nemi barin jikinsa saboda ɗimauta, ya juya ya hango Dida akan sallaya tana addu'a, tausayinta ya ƙara kama shi. Ta yaya zai fara sanar da ita ta yi rashin innanta, rashi na har abada? Inna ta amsa kiran Allah. Ya za a iya sanar da ita wannan labari? Kallon Sabir ya ga yadda shi ma ya harkice, kansa yana buƙatar shi kanshi yana buƙatar a kula da shi, to ta ya za a yi ma ya iya kula da Dida? Sai dai babu mai iya masa wannan, dole shi ɗin zai yi, saboda shi ɗin dai mijinta ne, dole shi zai kula da ita. Ibrahim ya dafa shi, sai Sabir, ka daure, ka daure, na san ba abu ne mai sauƙi ba, na san irin tsananin sabo da shakuwar da kai da inna, abin yana da matuƙar wuya, amma ya zamo dole ka daure matsayinka namiji, saboda kai ne kaɗai mai kula da Dida. Idan ta ganka a haka za ta ƙara shiga tashin hankali. Lokacin da Farida ta shigo kenan ta fahimci abin da ke faruwa.
Nan ta daure ta yi wa Inna addu'a. Lokacin da Dida ta shafa addu'ar ta, ta taso tare da faɗin, "Ina kwananku? Ya jikin innan tawa?" Yadda ta gansu ne yasa ta sha jinin jikinta. Ta kalli Inna da take kwance, ta kalli su Farida. Farida ta daure ta ci gaba da tofa wa Inna addu'a. Daga nan Dida ta soma fahimtar me ke faruwa, sai dai bata tabbatar da haka ba sai da ta ga Farida ta ja mayafi ta rufe Inna har kai tare da cire drip da oxygen ɗin da aka sa mata, wadda hakan ya daɗa tabbatar mata hanya mafi sauƙi da za a sanar da Dida kenan. Hankalinta ya tashi, take ta faɗa kan gawan Inna ta fashe da kuka. Tuni ta fita daga hayyacinta ta fara sambatu, "Inna ta tafi ta bar ni. Inna ta, ki yi haƙuri ki yafe mini. Ta ɓata miki rai, na ɗaga miki hankali, wadda shi yasa kika yi fushi da ni kika tafi kika bar ni. Inna ta, ki haƙuri, kin yi fushi kin tafi kin bar ni, ke ce komai na. Inna, ya zan yi na rayuwa babu ke? Allah ya ji kanki inna ta, Allah ya ɗauki raina nema in huta." Kuka take sosai tamkar wadda za ta zare. Farida ta sa hannu ta ɗago ta game da girgiza mata kai. "Dida, kar ki yi wa Inna haka. Da hankalinki da iliminki me ya dace ki mata? Addu'a ya dace. Na san abin da ciwo, sai dai rayuwa ta gaji haka. Wata rana mu ma za mu tafi. Mu yi wa Inna addu'a dukanmu, Allah ya sa ta tafi a sa'a." Ibrahim ya kalle ta ce, "Gata ɗaya da zaki wa Inna shine ke mata addu'a. Kar ki zamo mai matuƙar son kai, kar ki yi wannan tunanin, kar ki tunanin kanki, kina buƙatar Inna. Sai dai wadda ya fi ki santa shi ya ɗauki a barsa. Ki mata addu'a, Allah ya sa ta tarar da alkhairi, ya sa mutuwa ya zama hutu a gare ta. Mu taru mu mata addu'a domin sama mata rahama a wurin Ubangiji. Ki yi haƙuri." Nan ta miƙe cikin sanyin murya ta ce, "Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi." Tana faɗa haka ta kama hanya ta bar asibiti. Tafiya take tana kuka, ta rasa ina za ta je. Gaba ɗaya duniyan baya mata daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda take faɗi kenan. Allah ya ji kanki innata. A haka ta ƙarisa gida, kai tsaye ta shige ɗakin Inna. Komai yana nan kamar Inna tana nan, tamkar wacce ta fita unguwa ko kuma ta shige kicin ko bayi. Dida ta kwanta kan gadonta, hawaye yana zubo mata tamkar famfo ne ya balle, tamkar sakare ya buɗe famfo ya kasa rufewa. Kuka take, "Inna ta, ina kike?" Ta faɗi haka cikin muryar kuka. "Inna, ina kika shiga kika daɗe har yanzu baki da ba?" Ta duƙunƙuni waje guda, "Inna, ina kike ne? Ina jin tsoro Inna, babu ke, ki sauri ki dawo. Ki ɗaura mana ruwan zafi. Inna, ni dai ki dawo. Inna, ki dawo, tsoro nake ji." Kuka ta fashe da shi. "Inna ta, ina kike? Dida na kina jin tsoro. Didan kina jin tsoro, Inna ki dawo." Sabir ne ya biyo ta, ganin halin da take ciki ne ya ƙara ruɗa shi, hankalin shi ya tashi, ya ɗago ya shigo ɗakin, tana kwance a wurin inda ya taɓa ta. Ta miƙe da sauri ta fashe da kuka tana faɗin, "Sabir, inna, inna, inna ta tafi ta ƙi dawowa, ba za ta dawo ba ko?" Jawo ta ya jikinsa yana shafa ta da lallashi a hankali, tsananin santa da tausayinta ne suka ƙara lulluɓe shi. Ce, "Dida, ki daure ki jure, ki nutsu, ki ci gaba da mata addu'a. Na san abin yana da ciwo da zafi sosai. Dida, wanda ya mutu baya dawowa, ki yi haƙuri, ki sa wa zuciyarki haƙuri, kar ki yaudari zuciyarki da ƙwaƙwalwarki. Ki rinka tunanin Inna tana da rai, domin ba kya so a ce Inna ta rasu. Sai dai wannan ba zai canza gaskiyarki ba Dida. Inna ta riga ta tafi ta bar mu, tafiya ta har abada. Mu mata addu'a da fatan Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Allah ya ji kan Inna." Nan ta ƙara ƙanƙame shi ta ƙara fashewa da kuka. "Ki yi kukan ki Dida, ki yi kukan ki domin ki samu sauƙin zuciyarki, ki zub da hawayenki Dida. Amma ihu da surutun nan ki daina su, wannan ba sa ƙara wa mamaci komai sai wahala. Kar ki nemi yin jayayya da ni, kar ki nemi yin jayayya da ikon Allah Dida, ki nutsu." Haka suka kasance yana lallashinta, duk da shi ma yana buƙatar mai nashi lallashin. Tana hawaye yana hawaye. To alhamdulillah. Lokaci guda ƙauye ya karaɗe ya ruɗe da mutuwar Inna. Duk ƙauyen nan babu wanda bai ji mutuwar Inna ba, su kansu sun san lallai sun yi babban rashi, saboda Inna tana ɗaya daga cikin dattijan ƙauyensu masu matuƙar mutunci da suka jima a ƙauye, tana taimakon su iya ƙoƙarinta ta hanyoyi daban-daban. Ibrahim ne ya yi waya ga Dadi ya sanar da shi jana'izar da ƙarfe 9 ne. Nan ya aika aka kira masa mahaifin Dida wadda ya dawo daga Saudiya kenan. Linkafa ta ci gaba ya tafi Umar. Ya manta da wani hali ma ‘yarsa take ciki, ya manta da ita ma.
Da rayuwar da take ciki yana cin duniyarsa da tsinke, yayin da Dr. Suleiman ya masa faɗa kata-kata da nasiha, inda ya ƙara mishi da cewa ya hankali da duniya, ya ji tsoron Allah, sannan ya faɗa masa rasuwar inna. Shi kanshi sai da ya tuno da Dida da kuma shaƙuwar da ke tsakaninta da inna, ya tausaya mata, ya ce Allah ya ji kanta. Nan Alhaji ya ce ka shirya za mu tafi jana'iza, ka ba wa direba mota ya kai matarka da ta bawa. Haka kuwa aka yi, ba da ɓata lokaci ba suka kama hanyar ƙauye. Dida da Farida da ta bawa su ne suka yi wa inna wanka. Dida na hawaye, amma duk da haka haka ta daure. Wannan shine gatan da za su yi mata bayan addu'a. Ƙarfe 9 aka yi jana'izar inna, aka sada ta da gidanta na gaskiya. Allah sarki, Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce gidan gaskiya. Kenan Bahaushe ya san nan duniya gidan ƙarya ne. Dida kuka ta yi har ta gaji, ba ta ji daɗi ba. Daga ƙarshe dai suka ta ɗau maganar ta bawa, ta yi ƙoƙari na lallashin da ta bata baki da ƙwarin gwiwa cewar ita za ta zama mata inna. Farida da ta bawa tare da matar mahaifinta ne da wasu matan maƙota suka zama suka yi karɓar gaisuwan inna, wato mahaifin Sabir ɗin ma da mahaifin Dida da kuma sauran jama'a suna waje. Abinci kuwa daga birnin Gayu aka dinga kawo musu har na tsawon kwana 3 ana karɓan gaisuwa. Gata da karamci kuwa dangin Sabir sun nuna wa Dida sosai, domin kuwa har Momi da sauran dangin Sabir na ƙauyen Di sai da suka zo, da ƙannen shi da yayun shi duk sai da suka zo. Ƴan uwa sun yi wa Dida ta'aziyya tare da yawan na addu'a da kuma kalamai masu kwantar da hankali. Sun mutunta ta, sun daraja ta, sun mata karamci ƙwarai da gaske, yayin da Sabir bai barinta da damuwa ko ƙanƙanin lokaci, yana iya ƙoƙarinsa ya ga ya mata sauƙin tunanin da take, musamman in dare ba ta bacci sai ta tuna rayuwarsu da inna tana yar mai tsitsiya. Su yi faɗa su shirya, su yi wasa da dariya, su yi zolaya, su zolayi juna, su faɗa wa juna damuwarsu, su ba wa juna shawara. Ba su da wadda ya fi junansu. Wani irin shakuwa da ƙauna tsakaninsu da suka yi na musamman sosai. Wannan mutunci da karamci da suka samu da ƙauna ne da dangin Sabir inda suka nuna mata ya sa ƙaunarsa da sonsa ya ƙaru, ya ƙara tasiri a zuciyarta. Ta ɗaura ɗamarar zama da shi, ta ba shi farin ciki har ƙarshen rayuwarta. Bayan kwana 3 da aka yi addu'ar uku, sannan suka tattara dukansu suka yi sallama da ƙauye da niyyar za su dinga zuwa ziyara da kuma zagayawa asibiti da makaranta don ganin yadda abubuwa ke tafiya. Sabir yana rungume da Dida a bayan mota, Ibrahim na tuƙi, Farida na gefensa, suka kama hanyar birnin Gayu. Tun da Dida suka kutsa kai birnin Gayu, gabanta ke faɗuwa, tana tunanin rayuwarta da zai kasance. Haka shigar da ita gidan ne ya tuno mata da rayuwar da suka yi da inna a gidan. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Wannan karan Sabir bai yi ƙoƙarin hana ta kukanta ba saboda samun sauƙin zuciyarta ne. Janta kawai ya ɓangaren su, inda ya kai ta har ɗaki, ya zaunar da ita bisa gado, ya zauna gabanta yana kallon ta, hawaye yana zubo mata, ya ce kar ki ɓoye kukan ki Dida. Ba ni da ikon hana ki yanzu, ki yi kukanki domin ki rage nauyin da ke zuciyarki. Nan ta faɗa jikinsa ta ɓarke da kuka. Ta yi kukanta mai isarta, haka bacci ya fisge ta. Nan ya gyara mata kwanciya, ya tashi ya je bayi ya shirya mata ruwan wanka duk sanda za ta buƙata. Sannan ya sauka ya nufi babban kicin na gidan, ya gaida, ya duba kowa, ya bada oda a shirya musu abinci mai rai da lafiya. Ya dawo yana shafa fuskanta a hankali da hannunsa mai danshin ruwa. Cikin idanunta ta buɗe ido a hankali tana rufewa, tana hango kyakkyawan fuskarsa yana mata murmushi. Nan ta soma ƙoƙarin miƙewa, ya sauri riko ta don taimaka mata. Ki tashi ki wanka, ki ci wani abu, za ki ji daɗin baccinki. Bata masa musu ba, ta miƙe, inda ya taimaka mata har cikin bayi. Zai cire mata rigan, zuciyarta ta tsinke. Ta yi sauri riƙe hannunsa. Ya lura jikinta har rawa yake saboda firgita. Ya kalle ta da mamaki. Dida, menene kike firgita haka? Abin da kike tunani ba shi nake niyyar yi miki ba. Ni fa mijinki ne, bai kamata ki dinga jin tsoro na haka ba. Na lura a duk lokacin da na matso kusa da ke kina jin tsoro, jikinki har karkarwa yake. Me yasa ba za ki iya sa kaya a gabana ba kenan? Ban san me yasa kullum in za ki sa kaya sai kin rufe ƙofa ba, ko kuma sai kin bar inda nake. Dida, ban ce miki dole sai kin yarda da ni ba, amma ya kamata ki saki jikinki da ni matsayina na mijinki. Ba zan taɓa cutar da ke ba, ba zan taɓa miki abin da ba za ki amince da shi ba. Ki saki jikinki da ni, ki daina rayuwa cikin ɗarɗar da ni. Nan fa gidanki ne, gidan mijinki ne, fa mijinki ne. Please Dida, kin ji? Ya faɗi haka cikin muryar kuka. Kanta a sunkuye ta ce na ji Sabir. Ta shige toilet ɗin ta buɗe sabon babin kuka. Shin har yaushe za ta dinga rayuwa a takure?
A tsorace, cikin fargaba, gaskiya zan faɗa masa ko kuma yaya? Ba zan iya ba, ta ba wa kanta amsa. Ban san wani hali zan jefa shi ba idan na faɗa mishi gaskiya. Ci gaba da labarin namu, ta jima a banɗaki cikin tunani da kuka kafin ta yi wanka. Ta nemi rigan tawul tare da tawul ɗin ta lulluɓe ko ina na jikinta, ta ɗan leko tana dube-dube. Ta yi sa'a Sabir ya fita daga ɗakin. Ta fito da sauri ta je ta sa wa ƙofar ta ta dawo ta yi saurin shiryawa da gaggawa, amma duk saurinta bata gama ba ta ji Sabir na turo ƙofar yana kiran sunanta. Allah sarki! Jikinta na rawa ta hau neman body suit ɗinta, amma bata samu ba. Haka zalika ta dawo kayanta ma da ta dawo da su daga ƙauye bata gansu ba, don haka ta yi saurin komawa ta ɗauko wadda ta cire a toilet ɗin ta saka, sannan ta ɗauko wasu kaya ta ɗora a kai. Da hanzari ta buɗe masa, yana tsaye ya har da hannu a ƙirji yana kallon ta, ce su Madam Dida mai rufe wa miji ƙofa dan kar ya shigo ya ga abin da Allah ya halatta masa. Kanta a sunkuye bata ce masa komai ba, ya murmushi. Kar fa ki damu, tun da kin yi wankan, saura abinci. Ya turo tebur ɗin abincin zuwa cikin ɗakin ya zaunar da ita yadda ya yi mata. Ko bata yi niyyar ci ba, ya zama dole ta ci don farin cikinsa, don haka ta zauna ta ci sosai. Wadda ya lura da hakan ta lura da hakan ya sa shi farin ciki matuƙa. Haka Sabir ya dinga iya ƙoƙarin shi akan Dida, yana sa ta dariya, baya barin ta cikin damuwa. Yana komawa aiki, sai dai ita har yanzu bata koma ba, saboda a wannan lokacin Ibrahim ke samun damar zuwa ya duba Dida shi da Farida tare da bata magani, saboda dama shi likita ne ƙwararre na fata. Amma duk da haka sai da ya haɗa ta da research, bincike game da ciwon nan nata domin samun nasara. Alhamdulillah, Dida ta samu sauƙi, fatar jikinta ya soma sakewa daga nannaɗewar da ya yi. Haka kuma yadda jikinta ya yi ruɗu-ruɗu ɗin nan inda ya tashi duk tamkar wadda aka mata bulala ya soma ɓacewa. A ƙoƙarin da Ibrahim yake mata ne ta samu ta rabu da wannan ciwo gaba ɗaya. Yake ta wannan ƙoƙari don ya raba ta da shi, sai dai bai samu kai ga cimma nasara ba. Bai samu kai ga cimma nasarar abin da yake so na raba ta da ciwon ba, wadda a binciken da ya nuna mishi nan gaba ciwon zai iya dawowa. Abin da ya fi ɗaure masa kai shine ya yi mata gwaje-gwaje, akwai bambanci tsakanin ciwon nata na kwanakin baya da wannan na yanzu. Wancan ya san ciwon da take fama da shi matsala ne na ƙin jinin abu wadda take fama da shi, wato abin ƙi a ƙauyensu da kuma ruwan garinsu da abinci, yayin da wannan ya sha bamban da wancan. Ya rasa me ya jawo shi wannan ɗin, me dalilin fitowarsa. Sam Ibrahim bai samu hutu ba, yana faɗi tashi ne akan lafiyar Farida da Dida. Duk yanzu sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali, komai na tafiya daidai, amma shi ba shi da nutsuwa, sai dai ya kai ga cimma nasara akan haka. Sabir ofis kaɗai aka bashi da shi da Dida, haka yasa ya samu nutsuwa, saboda yanzu ta rage ɗarɗar da shi, ta sake da shi sosai. Yawanci ko koyaushe Dida tana gidan Farida tana kula da ita, saboda yanzu rashin lafiyar nata ya soma tsanani, alama da alama kansan nan ya gagara ne a halin yanzu, ya gangara zuwa advanced state. Daga mahaifinta Sabir duk ba su da labarin ciwon nan nata. Ibrahim shi kaɗai ya binne abin a zuciyar shi. A yanzu ne Dida da kuma Farida ta faɗa mata da kanta. Hakan ne ba wa Ibrahim sauƙin aikinsa na kula da asibiti da marasa lafiya, sannan ya ci gaba da bincike kan ciwon Dida da Farida. Yana ƙoƙari tare da kuma kula da komai, yana ƙoƙari tare da kansa na ɓangaren da yake kula da shi domin samun mafita. Haka zalika a halin yanzu tana kan shan magunguna a gida wadda Dida ke kula da ita, tana kuma ba ta ƙarfin gwiwa tare da hope, tsananin tsammanin samun lafiya. A kullum Dida idan ta ga yadda Farida ke wahala akan ciwon nan, amma duk da haka bata karaya ba, tana ƙoƙari ne domin ta ga ta yi abubuwan da ya kamata, ta samu lafiya, ta rayu tare da mijinta da 'yan uwanta. Hakan ne ba ta ƙarfin gwiwa wadda ita ɗin ma ta ji ba za ta karaya akan ciwon ta ba. Don haka ta dage da addu'a da bin dokar magani wanda ta yi nasara. A kwana a tashi fatar jikinta ya miƙe, ya dawo normal, cikinta ya zamo, jikinta ya dawo, cikinta ya zamo tarihi, sai wani abu ne, sai wani kyau da haske da fatar ta ya ƙara yi. Babban nasarar da ta yi kuma shine yadda ta yi yaƙin zama tare da Sabir ba tare da ya ga ciwon jikinta ba, duk da kuwa suna kwana tare su tashi tare. Dina na matuƙar girmama Sabir, saboda tun da ya lura ba ta ƙaunar ya je kusa da ita, bai sake ƙoƙarin kusantar ta ba. Zama da Dida ke yi ne da Farida A gidan take kula da ita ya bata damar koyon abubuwa da yawa a wurinta, musamman ma in Ibrahim ya dawo, da yadda take kula da shi, inda suke kula da juna da nuna wa junansu ƙauna ya burge ta. Nan take ta ji tana son yi wa Sabir ire-iren waɗannan kulawar fiye da haka ma. Cikin dabara ta dinga yi wa Farida tambayoyi game da yadda za ta sanya namiji a farin ciki, jan hankalinsa tare da kwantar masa da hankali da sauran zamantakewar aure. A haka a haka Farida ta ci gaba da koyar da ita, inda ta fahimci manufar da hakan kuma ya mata daɗi. Da haka ta dinga koya mata abubuwa da dama, tun daga irin su kwalliya, magana mai daɗi, kallon jan hankali, yayin da ta bata babban sirrin Sabir: yana son a shagwaɓa shi tamkar yaro ƙarami da yawan jan shi a jiki. Farida ta kalle ta ta murmushi ta ce, "Na gode." Duka duka a nan zan huta cikin littafi na 20, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na gaba, wato 2 da 1 21. To don haka sai mu kasance, kun ji dai ta fara koyon sirrika, zaman da ya daidaita kenan. Mu je zuwa, na bar ku lafiya, sai mun haɗu.